Barka da zuwa tashar tsakar gida.
A karan farko, mijin Fati Muhammad na farko ya bayyana dalilin rabuwarsu, saki biyu ne wa matata ba uku ba, in ji shi. Bayan sama da shekaru 17 zuwa 18 da rabuwar auren jarumi Sani Musa Mai Iska da jaruma Fati Muhammad, tsohon jarumin ya fayyace abubuwan da mutane ba su fahimta ba tun a wancan lokacin kan aurensu da rabuwarsu. Ko a lokacin auren nasa an yi ta ƙananan maganganu da dan Sani Mai Iskan da cin zarafin Fati Muhammad bayan ya aure ta. Ta sanadiyar kwangilar tallar da ta samu, sun je London tare, ya samu wata baturiya ita yana gasa mata aya a hannu, wanda daga ƙarshe ma ya sake ta ya koro ta bayan kwangilar ta ta ƙare, shi kuma ya zaman sa a can. Wannan shine labarin da ake ta yaɗawa a wancan lokacin. Bayan mutuwar auren su, Fati ta dawo ta ci gaba da fim. Bayan wani lokaci ta aure yayan mawaƙi Ali Isa Jita, wato producer Umar Kano. Shi ma bayan wani lokaci auren ya mutu. Wanda yanzu haka bayan wasu shekaru da mutuwar auren nata ta sake dawowa masana'antar Kannywood. Sai dai saɓani yadda mutane suke yaɗawa, Sani Mai Iska ya bayyana silar rabuwarsu da tsohon matar tasa da ya sha bamban da yadda mutane suke yaɗawa. Inda ya bayyana saɓanin ra'ayi suka samu, wanda tana da gaskiya shi ma yana da gaskiya, kuma cikin maslaha suka rabu. Kana ya bayyana cewa sai bayan rabuwarsa da Fati ne ya haɗu da baturiyar mai suna Sara, suka yi aure, ita ma sun rabu. Ga dai tattaunawar da aka yi da jarumin cikin shirin Daga Bakin Mai Ita na BBC Hausa.
Jojin ɗina ko kuma ni alƙalanci na Fati ba ta ba laifinta ba. Allah ne ya kawo kaddara, kuma dama shi da aure da saki wani abu ne duk kamar guda ɗaya. Sunana Sani Musa Haladu. Ana kirana da Mai Iska, amma hakikanin sunan shine Sani Musa Khalid. An haife ni a Kano, cikin garin Kano, kuma a unguwar Gwammaja. Daga nan babanmu sai ɗauke mu sai kai mu wato kamar cirani haka nan kafin abin ya laba. Kuma Allah sai tabbatar da zaman mu a wata unguwa da ake ce mata Rijiyar Lemo. Karatun addini shi na fara, kuma shi babana ya fi tsaya mun akan na yi shi.
Yaya aka yi ka fara harkar fina-finan Hausa?
To, na samu kaina harkar fina-finai sakamakon ina da aminai waɗanda suke suna harkar wato irin abin da ake ce kamar wasan al'adun gargajiya, kamar a History and Culture Bureau shekarar 1998 muka yi fim ɗin farko da ake ce mashi Da Shan da Allah Ke So. Kuma jaruman fim ɗin daga baya na aure ta, ana ce mata Wasila Talatu, amma ta rasu, Allah ya gafarta mata. Amma muna da ya guda ɗaya da ita.
'Yan fim nawa ka aura?
Ta farko da ita ce wannan Talatu, amma hakikan sunanta Wasilatu. Ta biyu kuma sai Fati Muhammad.
Ya aka yi kuka haɗu da Fati Muhammad?
Shi na gaya maka wato wannan fim da muka tafi sakamako, wato da muka je to an samu waɗansu abubuwa na wahalhalu haka na tafiya, kuma ita kuma a lokacin in fact a mota ta tafi. To akwai waɗansu abubuwanta kamar sarƙoƙi da wasu abubuwa muhimmai sai zama sai suka zauna a hannuna. To da aka je kamfin ne a wani wuri, wani daji, amma shi ma kamar wani tourism center ne da ake zuwa iya. To sai zama wannan dai fim ɗin shi ne zama silar haɗuwanmu da ita. Kuma Allah ya ji kanta ya gafarta mata, Hajiya Amina muna ce mata ba, ni baba nake ce mata Hajiya Amina Dimba. Ta ba da gudunmawa gagaruma akan alaƙar ƙulla aurenmu da Fati, kuma sannan mutane irin su Ali Nuhu sun ba da gudunmawa matuƙa gaya.
Ya labarin tafiyar ku Ingila da Fati Muhammad?
Shekara ta 2002 lokacin za a yi World Cup, to sai DFID da USAID, that is Department of National Development wani ne UK, to sai suka za su yi wani advert akan HIV AIDS awareness. So da sai suka yi choosing kudu da arewa. To sai zama a nan arewa Fati sunanta shine sai fito nan ba na ɗaya. Saboda haka kuma lokacin mun yi aure da 'yan watanni. To amma da aka zo aka same ni, Aka ce gashi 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 gashi, a Binance ne za a je a yi, kuma ba a nan Najeriya za a yi ba. Za a je ko dai a je South Africa ko kuma UK, amma muna da option mu zaɓi wuri ɗaya. To wannan shine silar tafin Ingila kenan a 2000, shekara 2002. Kuma da muka je kwana 7 kawai muka yi aka programs ɗin, dan to muka dawo. To bayan mun dawo da wasu 'yan watanni, ni kuma sai na koma saboda wasu dalilai haka nan wanda wannan nawa ne akan ƙashin kaina. To wannan koma da na yi, sai kuma na ga to abin da na je ɗin, to zan fi samun nutsuwa idan matata tana kusa da ni. Saboda haka sai na ce mata to gashi gashi gashi, muka waya, ta ce to shikenan. Na ce ki shirya. Haka kuma aka yi, Allah ya sa na dawo Najeriya, sai kuma muka tattara ni da ita, kuma sai muka tafi muka je muka zauna. Mun zauna kamar shekara 3 ita. Daga nan kuma aka ɗan rayu, kasan ɗan adam.
Takamaimai me ya jawo rabuwar aurenku?
Well, to tana da gaskiya, ina da gaskiya. Uzurinta a wancan lokacin mahaifiyarta da mahaifinta, musamman mahaifiyarta, Allah ya ji kansu dukansu rasu. Ni kuma uzurina dama ban kammala senior secondary school ba, to kuma ni ga damar ta samu, ina ga ya kamata na tsaya aƙalla na samu ɗan wani abu. To wannan shine abin nan babban dalilin da ya zama na gani ba na janye wannan karatu ba, kuma na yi nisa. So ita kuma tana matuƙar ƙaunar mahaifiyarta. Saboda haka sai muka je muka sami su authority, muka ce musu to gashi gashi gashi, kamar akwai lawyers da suka ba mu su UK kenan. Suka ce tana da dama, za ta iya, za mu iya yi separation da auren mu, amma za ta iya tafiya inda take so ta je, ni kuma zan iya zama a inda nake so na zauna until na kammala abin nan. Abun akwai complication a ciki kafin shi ne ko, saboda shi abun aka ce maka musamman ita a lokacin nan, wato tauraruwarta tana daga, tana haskawa sosai. Allah ya ɗauke ta ta kowane ɓangare. Even ko a can UK ɗin ta samu soyayya daga mata take daban-daban. Silar albarkacinta ne ma na san waɗansu so many wurare. Jojin ɗina ko kuma ni alƙalanci na Fati ba laifinta ba. Allah ne ya kawo ƙaddara, kuma dama shi da aure da saki wani abu ne duk kamar guda ɗaya. Sai muka shawara cewa to zan miki saki ɗaya, amma ba zan saki ki a nan ba. Sai na yi handling ɗinki, sai na tabbatar kin sauka Najeriya lafiya, kin haɗa 'yan uwa, zan kuma to sai a tattauna. Kuma abin da aka yi kenan. To amma wato an samu wasu sun ba da wani gudunmawa, sai zama kafin wata kuma sai media suka ɗauka kan cewa na sake ta saki uku. To wannan shine abin da aka yi ta yin abubuwa.
Ana cewa ka samu wata baturiya ne shi yasa ka rabu da Fati.
Eh, akwai baturiya, amma baturiya sai bayan da Fati ta taho ne muka haɗu. Ita kuma mu haɗu ita ne akan wani dalili. Sunanta Sarah Rock. Garinsu shine Boston. Mun haɗa ita da azumi. Zan tafi masallaci da daddare, goman ƙarshe. Ana ruwa, saboda haka sai na same ta a City Center a wani bus stop a tsaye. A zaune kai akan amin. Tana hango fitilar mota da ke dare ya ɗan tsaya, mun je mun yi tahajjud, sai ta tashi sai ta tsaye da ni, sai na tsaya. Sai ta buɗe ƙofa. Tana buɗe ƙofa sai ta ce in ba ta gudunmawa saboda dare yayi, kuma ita baƙuwa ce daga Boston ta zo, sun zo da abokanta amma sun ɓace mata. Na ce to shikenan, ai abin sauƙi ne. Zan iya kai ki wajen 'yan sanda kuma in kai ki hotel, in so gobe sai ki nemi hanyar tafiya gida. Ta ce a'a. Ita dai in zan yadda in kai ta nawa gidan ta kwana ya fi sauƙi, saboda sai na ce mata to me yasa? Ta ce saboda idan magana ta je gun 'yan sanda to iyayenta za su ji, kuma ba ta son haka ta faru, mahaifiyarta ran ta bashi. To shikenan na kai ta gidanmu, da gari ya waye muka je garin su Boston, muka gaisa da mahaifiyarta, ta ba ta labarin komai da komai. To daga nan muka fara. Mahaifiyarta ta zo gidanmu wani lokaci, gidana kenan. Ta ce ta ji labarin cewa Sara za ta bi Najeriya. Na ce eh, gaskiya ne. Kuma ta ce za ku yi aure. Na ce eh, gaskiya ne. Kuma za ta musulunta. Na ce eh, gaskiya ne. To na dawo Najeriya da kamar wata 2 zuwa 3, Sai su kuma suka muka zo aka ɗaura mana aure da ita ranar wata Juma'a, ba zan iya tuna Juma'a ba. Daga baki ɗaya watan ta 3 sai ya zama ni na hangi akwai cutarwa a zamanta a nan Najeriya saboda yanayin zafi da waɗansu abubuwa, kuma Allah ya mata tana da garin jiki. To sai ɗan mata siyasa nake so abin da ya kamata, kin ga nan ba kamar can ba, saboda haka ki koma gida. In kika koma gida muka samu nutsuwa kamar bayan wasu watanni ko shekara haka, then kuma sai mu decide what to do. To bayan mun rabu akan wannan da aure na akanta, ta koma Ingila, ni kuma ina Najeriya. Sai in ce mata to gaskiya Sara, yanzu dama ki ce ke kina gida ni ina gida, me burinki? Ta ce burinta shine tana so ta haihu. Sai in ce to maslaha shine in sake ki.
Akwai yiwuwar mayar da aurenku da Fati tunda saki ɗaya kai mata?
To ba saki ɗaya ba ne, saki biyu ne, amma ita kuma ta kai shi uku, kuma duniya ta tafi akan ukun. Kuma ita rayuwa da kake gani yanzu ban san exactly wana ina me take ba ko kuma me za ta yi ko me plan ɗinta a rayuwa, kamar da ni ma bata sani ba.